أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi, headquarter ta Bauchi State. Mun haɗu ne don tafsir na Alkur'ani mai girma da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar wa'azin musulunci, ƙungiyar da Allah ya mana arziki da ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayenmu da kakanninmu da surkanmu wayanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoran wannan alkhairi a Sheikh Muhammadu Thani Yahaya Jingir, Muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa, majalisar malamai, gudanarwa, agaji, Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Ubangiji Allah ka warkar da sa'i wato na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Kamar yadda muka sani, ga mu a cikin wannan birni na Bauchi a wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda yake daidai da 5 ga watan uku, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025.
Allah.
Muna cikin wannan sura mai girman daraja, wato suratu Ali Imran, kuma za mu tashi daidai aya ta 14 da Allah yake gaya mana, ko kuma aka dunkule mana abin da yake ɗaukar ɗan adam a duniya wanda za a kira shi jin daɗi. Akwai wanda yake yi wajen bin Allah, wani kuma wajen saɓon Allah. Allah ka mana baiwa da yi wajen binka. Wannan yana zuciyata, yana zuciyarka, amma Allah yana iya canza shi ya zama mai kyau. Allah ya ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, so irin na sha'awa, ma tashtahi nafsu, abun da rai yake so, wa tad'u ilaihi, kuma take kira zuwa gare shi. Zayyana Allahu, Allah ne ya ƙawata ibtila'an, dan jarabawa. Wani abun za ka ga ranka yana so, amma kuma Allah ya haramta. Yana daga cikin abin da ake ce takawa. Ga ranka yana so, amma shari'a ta yankewa san ran naka, ka bi Allah, to ka kame dokokin, ka bi dokokin Allah kenan. Allah ka mana baiwa da haka. Au shaidan, ko kuma shaidan ne yake kawatawa da zai sa mutum waswasi wa tazistini, kuma ya ƙawata, wato ƙawata wasu almail ilaiha, mutum ya karkata zuwa ga wannan ababen da za a faɗa. Wannan so ɗin sai Allah ya ce minan nisa'i, mutane ko maza suna son mata. Wannan ƙawatawa aka yi a zuciyarka, kowa ka gani yana cikin zuciyarsa. In ka ga mutum an ce salihi, balle a ce annabi, ya fi ka ƙarfin sha, ba na faɗa irin wanda ake naɗawa kamar kamsila ba, a'a, na gaske, ya fi ka ƙarfin sha'awa kuma ya fi ka kamewa. Don haka wannan son Allah ya ƙawata shi, daga ciki akwai mata. Walbanina, da kuma ba kira naira ba, ba kira madala ba, ba kira riyal ba, ba kira cedis ba, ba kira pounds ba, ba kira franc ba. Abinda Allah ya kira zinare da azurfa, su ba su da lokacin da suke canzawa. Amma yanzu naira da muke ganin ta nan, in aka wanda suke shugabancin ƙasa in sun ce sun bata notice za a canza ta, sai ta canzu. Haka nan riyal da ka sani, mahukunta suna iya canza shi. Hatta dalar nan da kake gani ana iya canza ta. Karkace kuma cedis ko pounds ko saifa, komai yana canzuwa. Amma zinare tun farkon duniya zinare ne mai daraja, kuma har yanzu zinare ne mai daraja. Azurfa duk farkon duniya zinare ne mai wato dukiya ce mai daraja. Kuma ko zakka za a yi, sai dai a je a siyo su gwargwadon nauyinsu, shine za su ba da cewa nisabin zakkar ariyar. Don haka sai Allah ya ce mina zahabi wal fidda, wato zinare da azurfa, wal kailil musawwama, da abin hawa mai alama, an kira doki. Saboda shi doki da muke ganin sannan abin hawa ne, in daɗi ya kai daɗi, doki ya fi mota. Ba wai aje wani gari ba, amma in dai Kwalliya ce. A wani guri ma Allah ce wal kaila wal bigala
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ce wal kaila doki, wal bigal da alfadari, wal hamira da jaki, litarkabuha. Allah ya halicce su ne kawai dan mu hau, wazina kuma mai kwalliya. Kuma Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kuma Allah yana halittar abin da ma ba ku sani ba. Da ka san mota ne, yanzu ga mota. Amma dokin nan da Allah ya ce dan kwalliya, alfadarin nan da Allah ya ce dan kwalliya, duk kwalliyar da za ka yi ka shiga mota sai ta rufe kwalliyar.
Haka ne.
Amma in ka hau doki, duk irin kwalliya da irin shigar ka za ta fito ta ko'ina za a iya ganin ta.
Haka ne.
Kuma in dukiya ta ƙasaita, in ka je wani guri za ga motocin ga komai, amma ajiye dokuna na hawa. Saboda me? Saboda abin hawa ne. Allah ya ce to daga cikin abin da mutane suke so, wato akwai abin hawa doki wanda yake mai alama, wanda in kan ganshi za a ce wane. Wal an'am, da kuma dukiya ta dabbobi na gida. Wato matsayi ya kai ga kuɗi, ga 'ya'ya, ga mata, ga kuma area ta dabbobi na gida, shanu, raƙuma ko raƙuma, shanu, tumakai, awakai. Walharas, kuma a ce kana da gona wacce ta amshi sunanta na gona, kullum ana fitar da amfani, ba ruwanka da matsala, sai dai a zo a karɓa ka warware matsala. Ɗan adam yana son wannan, yana so ya mallaki wannan, in ji wa? In ji Allah. Allah ne ya faɗa. Amma duk sai Allah ya tattara su ya ce zalika, wayannan abin da ka ji, mata'ul hayati duniya, ɗan jin daɗin duniya ne. Za ka zauna ka ji ya ƙare ko ka ƙare. Ta yaya zai za ka ƙare? Kana ganinsa ga shi nan bai ragu ba, amma sai tsufa ya kama ka. In an ce kawo dokin ma ba za ka iya hawa ba. In an ce matar ma gata, ba da za ka yi da ita. In an ce ga dukiyar ma, ba abin da za ka yi da ita. Sai dai kawai ka ganta ka ce muna da dukiya, amma baka san ma daɗinta ba, don ba za ka iya amfani da ita ba. Lokacin ka ya wuce, ta ƙare. Don haka Allah ya ce ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wallahu Allah indahu a wajensa husnul ma'ab, akwai kyakkyawar makoma. Allah ka bamu. Shine gaba Allah yake cewa
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Na'am. Allah ce kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, liqaumika, ga mutanenka, a'unabbi'ukum, shin in ba ku labari, bi khairin min zalikum, ga abin da yafi duk wa'ancan ababen da aka faɗa wajen daɗi, wajen mallaka, wanda in mutum ya same su ya jefa ya cafe. Amma fa lillazina taqaw, ga wanda ya tsare dokokin Allah, shine a taqawa. Ga mai takawa shine mai wa'annan abin da za a faɗa. Amma wanda ba shi da takawa, in ya ga mace a duniya ta yi fanti-fanti, ko ta sace ko ba ta zaba ce, sai ya auka mata. Me yasa? Ba shi da takawa. Ita ma za ta iya fitowa ta yi fanti-fanti, ba ta da takawa. A ce mata me addinin ta, ta ce musulunci. Amma me yasa ta fito gatso-gatso? Don ba ta da takawa. Inda tana da takawa, tana jin tsoron Allah, ba za ta yi haka ba.
Allah.
Don haka mai jin tsoron Allah shi yake samun wannan matsayin. Kuma ya ake jin tsoron Allah? Shine imtisali awamirihi wa jinabi nawahihi. Ba wani abu ne zuwa jeji ko wani karatu za a je wata duniya a samu ba. A'a, sadar da umarnin Allah da nesantar abin da Allah ya hana, wannan shi ake cewa takawa. Kuma da wannan ne ake samun daraja. Hatta mu 'yan adam Mu ne Allah da wannan Allah ya ba mu lamba ta girma wanda ya fi takawa, bayan Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqna.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا.
Na'am.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To sai Allah yake gaya mana duk mu mutane, musulmai da wanda ba musulmai ba, amma musamman musulmi dan mu ne masu alkur'ani.
Na'am.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mu ne muka halicce ku da namiji ɗaya da mace. Namijin shine Annabi Adamu, matar ita ce Hawwa'u. Sai Allah ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku kuma yanki yanki. Kai ka ganka a Najeriya, wani a Ghana yake, wani yana Dahomey, wani yana Benin, wani ma ba a cikin Afirka yake ba, yana can gun da ya gan shi, ba shi ya kai kansa ba, ba kai ka kai kanka ba. Wa ya kawo mu? Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uba, muka sanya ku yanki yanki, wa qaba'ila, kuma kabila kabila, kabila kabila, wani baya jin maganar wani, tayu kuma ƙasar ku ɗaya. Allah ya ce li ta'arafu, dan ku san juna. Amma ga gunda tseren yake, inna akramakum indallahi atqakum.
الله.
Wanda ya fi daraja fa a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, shine mai samun wannan rabo da za mu faɗa a baya. Saboda me takawa? Shine sadar da umarnin Allah da nesantarwa, wato da nesantar abin da duk Allah ya haramta. Ta yiwu kana da imani amma baka da takawa, domin sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, su kuma ce ittaqullaha. Ta yiwu kana da imani amma baka da takawa. Shi yasa wani malami ya ce al-imanu urra wa libasuhu at-taqwa wa zinatuha al-haya'u. Shi imani tsare ki, rigarsa shine tsare dokokin Allah, kuma kwalliyar rigar shine wato alhaya'u, kunya. Ta yi mutum a cikin zuciyarsa, namiji ne ko mace, in ka tambaye shi rukunan imani ya gaya maka shi da cir, ko in ka tambaye ta rukunan imani ta gaya maka shi da cir, amma sai ta fito gatso-gatso, ta fito a waje, ta fito kasiyatun ariyatun, amma kuma za ta iya faɗa maka wato rukunan imani, kuma ta ce yana zuciyarta. Mai ta rasa? Ba ta kawa. Mutum zai iya tsugunawa ya yi zina, kuma ka tambaye shi gama rukunan imani, me ya rasa? Ba ta kawa. Me takawa? Shine sadar da umarnin Allah da nesantar abin da Allah ya haramta. In ba ka da shi, in dai za ka tafi zai zai, in ka ce za ka sha giya ka je ka sha zai zai, in ka ce za ka yi sata ka je ka yi zai zai, in ka ce za ka yi zalunci ka je ka yi, babu takawa. Ko akwai imani a cikin zuciyarka, ka sani babu takawa. Sayyidina Umar yana cewa afdalu zikiri zikirullahi inda amrihi wa nahyihi. Wato ambatan Allah da ya fi kowanne shine ambatan Allah lokacin umarni, in za ka aikata ka gane Allah ne ya saka. Sa'annan wa nahyi, haka lokacin da za ka hannu ka gane Allah fa ya hana. To wannan shi yake cewa takawa. To mai takawa shine wanda Allah zai gaya mana gaba. Allah ya ce qul a'unabbi'ukum, ka ce in ba ku labari, bi khairin min zalikum, da abin da yafi duk wa'ancan ababan da aka faɗa, lillazina taqaw. Amma fa ga masu tsare dokokin Allah ne, masu takawa. Allah ka sa mu a ciki. Allah ya ce inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, jannatun, suna da aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha. Ba irin duniya ba ne, can in ka zauna, in ka je har abada, ba mutuwa, ba rashin lafiya, ba fita, ba karewa. Allah ka ba mu aljanna. Kuma wa azwajun, akwai wasu matan aure mudahara, waɗanda suke tsarkakakku, ba sa haila, Ba su da yawo, ba majina, ba sa tusa, ba sa kashi, mata ne sumbul, haka Allah ya yi su.
Allah.
Allah ka ba mu. To kai ma da kake so ka shiga, sai Allah ya mai da kai kamar haka, sai ka zama ba yawo, ba fitsari, ba kashi, ba tusa, duk kazanta babu a jikinka. Za ka ci abinci, ka ci ba irin cin nan duniya ba. Nan duniya ka sa daɗi a gaban ka sai ka sai da kai da shi. Amma a lahira, wato ɗan aljanna yana cin abincin mutum 40 kuma ya tashi ka rasa ciki a jikinsa.
Allah.
Sumbul yadda yake jiya haka yake yau, kuma baya kashi. Ina abin yake tafiya? Sai mun je aljanna. Allah ka kai mu, Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ya ce da mata waɗanda suke wato tsarkakakku, sai Allah ya ce kuma wa ridwanu min Allah, da wata kuma yarda daga Allah.
Allah. Allah.
Wannan ta bi ma shiga aljanna daɗi, a ce Allah ya yarda da kai. Yanzu ko a nan duniya ne, ɗan uwanka mutum in an bashi wani matsayi, in ya yarda da kai sai ka rinka jin daɗi, kamar a ce mai martaba ya yarda da kai, a ce gwamna ya yarda da kai, da daɗi ko ba daɗi? To ya kuma mahalicin duniya da abin da ke ciki a ce ya yarda da kai? Wannan ɗan aljanna yake samun wannan. A nan duniya an yi zaman haƙuri, an jure, an yi tauhidi, an yi sallah, an yi azumi, an yi aikin hajji, an yi zakka gwargwadon iyawa, kuma an yi haƙuri da juna. Don haka sai a samu wancan wato matsayi. Allah ka ba mu. Gaba Allah ya ce wallahu ali Wallahu basirun bil ibad.
Basir.
Kuma Allah masani ne ga bayinsa. Ba mutum ne zai ce na cancanta ba, a'a, Allah ya san wanda ya cancanta. Ta yi kaga wani ya cancanta bai cancanta ba, ta ga wani bai cancanta ba kuma ya cancanta. Allah ka samu cikin wanda suka cancanta. Gaba sai Allah yake cewa
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Daga cikin ɗabi'arsu ba sa jin su wasu ne, kullum suna taka tsantsan, suna tuna cewa abubuwan da ke gabansu nan fa sai da addu'a.
Gaskiya.
Don haka suna ce rabbana, ya Ubangiji, suna kiran Allah, ya ƙuluna, suna ce rabbana, ya Ubangiji, innana amanna, lalle mu mun imani, shine wato sadaqana, mun gazganta, bika, da kai, mun yadda da kadai takarka, ba za mu haɗa ka da kowa ba, wa bi rasulika, kuma mun yadda da manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faghfir lana, ya Allah gafarta mana, dhunubana, zunubanmu, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ya tsare mu da wuta. Gaba sai Allah yake cewa
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Kaga kenan wani aiki ne Allah ya ajiye. Allah ka sanya mu cikin masu aikin. In baka ciki ka shiga, in baka ciki ki shiga. Allah ka ba mu ikon shiga. Sai Allah ya ce as-sabirin, wanda suke masu haƙuri, ala da'ati, wajen yi wa Allah da'a, wa anil ma'asiya, kuma suna nesantar abun da Allah ya haramta. In yanzu aka ce kai musulmi ne amma baka da haƙuri akan abun da Allah ya haramta, to duk abin da kake kana yi ne abin yana warwarewa. Allah ya kare mu. Don haka nesantar abin da Allah ya hana shine yana daga cikin abin da yake ƙarfafa haƙuri. Wasadiqina, kuma masu gaskiya, fi imanihim, a cikin imaninsu. Wal qanitin, masu kaskantar da kai, mudi'in Allah, masu yi wa Allah da'a. Wal munfiqin, kuma masu ciyarwa, suna ciyar da iyalansu, suna ciyarwa da dukiyarsu, suna taimakawa wanda ba shi da shi. Al munfiqin su masu ciyarwa ne, musamman watan azumi. Allah ka mana baiwa da ciyarwa. Gagara basa, yanzu wani yana nan da zai iya ɗaukan buhu 100 a cikin dukiyarsa ya bayar, ba abin da ya shafe shi. Amma sai Ramadana ya zo ya ƙare, makwabcinsa sai ya kwana da yunwa. Kaga abu ya watse.
Bai yi amfani wato da dama ba, ƙarshe zai samu abin da ake ce gabanu. Me ake cewa gabanu? Wato za a yi warwasan alkhairi, wani ya ciyar da dukiyar da bata kai haka ba, wani ya ciyar da wacce tafi haka, amma ya canki aljanna, kai kuma ga dukiyar ga komai har ka mutu baka canki komai ba, don baka yi aikin alkhairi ba, baka ciyar ba. Sai an zo sai a yi abin da ake cewa kamun ga, shine wato wani da Allah ke ce yawma yajma'ukum li yawmil
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Allah ya ce yawma yajma'ukum, ranar da Allah yake tara ku likulli yawmil jam'i, wato ranar haɗuwa gaba ɗaya.
يوم الجمع.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranar da Allah yake tara ku ranar haɗuwa, za a taro na farko da na ƙarshe da mu. Allah ce zalika yawmut tagabun, wannan shine ranar gabanu. Me gabanu? Za a yi warwaso, mutum bai samu komai ba, ga wani ya canki aljanna, shekarun da aka bashi dududu bai kai, bai rufa 40 ba, ko bai wuce 40 ba, amma ɗalab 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 ya je ya canki aljanna.
الله.
Ga wani an bayi shekaru a duniya har ya kai 60, amma ba komai a ciki sai matsala. Ga wata an ba ta shekaru, an jarraba ta da kyau, an jarraba ta da dukkan abubuwa, amma ta je ta canki aljanna. Wata kuma an ba ta kyan ma bai takara, ita ce take ganin kyan kanta kawai, amma wannan ɗin ya ɗebe ta ta yi wuta. Don haka ranar gabanu kenan. Allah ya ce zalika yawmut tagabun, wannan shine ranar gabanu. Wannan ya ɗauka kamar a nan duniya muna zaune a watso dami damin wato dubu dubu, wannan ya je kama, wannan ya je kama, wannan ya je kama, kai ka tashi ba kama komai ba. To ga nan duniya baka da matsala tunda a duniya ne, to a lahira fa Allah ya kare mu. Don haka wannan shine ranar Allah ya ce as-sabirin, masu haƙuri, wasadiqin, masu gaskiya a cikin imaninsu, wal qanitin, wayanda suke masu kaskantar da kai, wal munfiqin, masu ciyarwa, masu sadaka, suna ba da zakka, suna ba da sadaka ta taɗawa'i, wal mustaghfirin, masu neman gafara, bil ashar, a lokacin suhur, lokacin da bacci yake da daɗi, lokacin bacci zaka ji ko ka kwanta ko da gumi ko da dai suhur, sai ka ji wata iska daga Allah tana ta kewayawa. In ba Allah ne ya kare ka ba sai a yi sallar asuba ba kai. To su sun tashi sun kusaci Allah bayan sun yi tsarki ko wanka, sun yi nafila, kuma suna ta roƙon Allah gafara. Allah ka sanya mu a cikin su. Gaba sai Allah yake cewa
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Walamma kanat shubahat, da ya kasance ita shubuha laha anwa'un, tana da nau'o'i, wa qad zakara fi ma taqaddama minha ashiya ko shay'un, a cikin abin da ya gabata Allah ya ambaci wato abubuwa daga ciki, wa fi ma yati, cikin kuma abin da zai zo, ashiya'un kathira, akwai abubuwa waɗanda suke masu yawa, min shubahatil yahud, cikin shubuhati yahudu wa nasara da nasara, wato athbata Allah, sai Allah ya tabbatar da wato tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, fi hazihil aya, a cikin wannan aya alkarima mai girma, shahadatahu, shaidarsa, wa shahadatul mala'ikatu, da kuma shaidar mala'iku, wa ulul ilmi, da kuma ma'abuta ilimi, ilimi na hakika, bitanzihi, wajen tsarkake Allah, an jami'i shubuhat, daga dukkan abubuwa na shubuha, allati yansubuha ilaihi al-kuffar, wanda kafirai suka wawwatsa, wato al-mushrikuna, mushrikai, wa Ahlul kitabi, da mutanen littafi. Mutum yana bauta, yana ibada, kuma yana da littafi, amma a cikin littafin ya ɗauki mutum ya ce ya bashi matsayi na Allah ko ya ce ɗan Allah ne. Wannan shubuha ne.
Abu ne wanda shari'a ba taɓa yadda ba. Haka mushrikai su duba mala'iku ko taurari su ce musu ‘ya'yan Allah ne, kuma suna bautawa Allah. Wannan duka shubuha ne, fadawa ne a cikin bala'i da masiba. Shine Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu shi Allah la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai shi Allah. Babu wanda ya cancanta, ba mala'ika, babu annabi, balle ka ce wali, ba wanda ake bautawa. Wa ake bautawa? Allah shi kadai. Wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun tabbata bil iqrar, sun yi furuci. Wa ulul ilmi, haka nan mutanen ilmi, wato masu ilmi, min al anbiya'i, daga cikin annabawa, wal mu'minin, da mu'minai, bil itiqadi, su sun kulle, wal lafaz kuma sun fada, yana cikin zuciyarsu aqida ce. Kana kawo musu wani abu wanda ba Allah ba, ka ba shi haƙƙin Allah, sai su ce babu, sai su a nan za ku bata, kowa ya kama hanyarsa. Saboda me? Saboda Allah ya ce sha shaida babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah. In wani ya zo ya ruɗe ka sai ya ce maka za a bauta wa annabi, ai ya gaya maka ba ƙarya. Ko ya ruɗe ka ya ce ga wani saboda tsabar ibadarsa shi ma za a bauta masa, akwai wanda ake bauta masa? Babu, sai Allah shi kadai. Don haka Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah, al-aziz wanda yake mabuwayi, al-hakim kuma wanda yake gwani. Kenan wannan tana tabbatar mana da me ake cewa tauhidi. Shi yasa an ka fahimci wannan kalmar kai dan aljanna ne. Wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala la ilaha illallah khalisan fi qalbihi dakhala aljanna. Wanda ya ce la ilaha illallah amma fa khalisan fi qalbihi, a zuciyarsa ba wata matsala, ba shirka, ba tsatsa, ya ma shiga aljanna. Allah ka samu yan aljanna ne. Shi yasa wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake shiga. Aka tambaye shi ya rasulullah wa man ya aba, waye kuma zai ki shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ada'ani dakhala aljanna, wanda ya mun da'a ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba min ya ki shiga aljanna. Kenan yana daga cikin yiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bin alqur'ani. To alqur'ani ne yake gaya mana Allah shi kadai ne yayi halitta, ba wanda ya taya shi, shi kadai ake bautawa, ba a bautawa kowa. Duk karatun da ya ɗauke ka je ka bauta, duk wani wato falasafanci da za a ma a ɗauke ka a kai ka bautata wa halitta, to sunan abin shirka. Allah ya tsare mu. Fa'idatu.
Na'am.
Wata fa'ida, fa'idatun wata fa'ida. Kadawar da haƙiƙa ya gangaro fi fadli hadhihi al-aya, cikin falalar wannan aya, annahu alaihi salatu wassalam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine kala ice yuja'u bi sahibiha yawmal qiyama, za a zo da ma'abutan karanta wannan shahidallahu din zuwa wato aya ranar tashin alkiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna li abdi hadha indi ahadan, kai wannan bawa nawa yana da wani alkawari game da ni, wa ana ahaqu biman waffa bil ahadi, kuma Allah ce ni na fi cancantar in cika alkawari. Udkhulu abdi aljannata, ku shiga da shi aljanna. Saboda ya faɗa ba faɗa kawai ba, ya faɗa ya gane ya tsaya a kanta. Ta Allah ya samu dace. In ka faɗa sai kana da Allah ya ce ala, sai ya ce lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص.
Allah ya ce ku saurara, a wajen Allah addinin da Allah yake karɓa shine wanda aka yi da ikilasi. Ikilasi ba saya ake ba, wata irin baiwa ce, duk abin da za ka yi kai don Allah. To ka fahimci Allah shi kadai yake da haƙƙin abauta masa, ba ka karanta ba, karantawa daban. In karantawa ne Bil'amu ma ya karanta, Amma ana nufin ka karanta kuma ka sa aiki, ka sa a cikin aiki. Shi yasa wannan ƙungiya da Allah ya ba mu a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, kullum kuke je muke nanatawa don kar yara su manta, don kar wani a cikin yau da gobe za a iya mantawa. A cikin abubuwan da ya zo Najeriya ya canza ta a ƙanƙanin lokaci, ba abin da ya kai Izala. Allah ne kuma ya mana baiwa da haka. Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris. Me yasa? Dan ya karanta da tauhidi. Da can kana tafe ga ka musulmi amma baka da tauhidi. Wani abin da ake cewa shirka sai kai baka san ma ka yi ba, ka ɗauka ɗabi'ar ku ce. Amma yanzu ba kowa ya shiga layi. Allah ya samu dace. Gaba sai Allah yake cewa
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Na'am.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Yana daga cikin shubha da'awar Yahudu ko wasunsu suna da addini, su ɗauka addini. To ba mamaki wani yanki addini ce addini, amma ba na Allah ba. Shine Allah ce inna dina, lalle addini inda lahi a wajen Allah al-islam shine musulunci. In kai ya baka lada, an baka yi bai ma uquba. Dama ya halicce ka ne dan ka bauta masa. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinn
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, kuma ban halicci mutum ko aljani da mutum ba illa liya'budun, sai dan su bauta mini. Kuma bautan na tsarin shine musulunci. In an ce musulunci, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma aka tambayi Annabi a gaban sahabbai ya faɗi me ake cewa musulunci. Ba kai ne a garinku ko a laddinku za ku je ku kirkiro ku ce ga musulunci ba, a'a, a tsare yake a rubuce. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala kamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an gina musulunci akan ababe biyar. Abubuwa biyar ɗin nan shine in ka mallaka, in kika mallaka, za a ce ma musulmi. Ba wai sunanka ko garinku ba. Ta yiwu a Kano kake, a Kano aka haife ka, amma an baka mallaka ba, kai ba musulmi ba ne. Ta yiwu a Bauchi kake, a Bauchi aka haife ka, in baka mallaka ba, kai ba musulmi ba ne. Kai za a iya haifar ka a cikin garin Maka, kana magana da yaren mutan Maka, Larabci, amma an baka haɗa wannan biyar ɗin ba, kai ba musulmi ba ne. Ba sai an ce maka waye Abu Jahal ba ko waye Asi dan Wa'ilu, sukan suna duk ba musulmai ba ne don ba su yi musulunci ba. To in kana Bauchi sai baka haɗa ababe guda biyar ɗin nan ba, to kai ba musulmi ba ne. Ba abin da za ka gaya wa mutane wai don sunanka kawai ya ɗauke su. Kenan akwai wanda suna nan suna basaji, ba sa sallah, ko sun shiga ƙungiyoyin tsafi, amma suna kiransu ko ana kiransu cikin musulmai. Wannan kira ne kawai, amma su ba musulmai ba ne. Gobe kiyama in ana kiran musulmai ba za su iya zuwa gurin ba.
Allahu akbar.
In ma sun je, kunya ce za ta kama su. Domin akwai gurin da Allah yake cewa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila
Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un.
To in kana ƙarya baka wato addini, kana yi na gangan, ashe kai zindiki ne. Amma a garinku ko a area ku duk musulmai ne, baka sallah ba a sani ba, baka wankan janaba ba a sani ba, azumin ma baka yi, amma in an tashi kira sai a ce musulmi. Kuma watakila in ka mutu ma a taro a je a yi jana'izar ka, tare mutane masu ɗimbin yawa saboda matsayinka. Ashe amma ashe ba musulmi ba ne. Ka ɗauka wannan sallar za ta saka kai shiga aljanna ne? Sai dai kai musulmi ne.
Amma in munafiki ne ko zindiki, in an ma sallah, in duk garin nan za su haɗu su ma sallah, to wuta Allah zai saka, dan baka yi musulunci ba. Ba sai an ɗauko ma tarihin Abdullahi bin Ubay bin Salul ba. Shugaban halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansa ya masa sallah, kuma ya tabbatar da sallata da tsayuwata da tufar da na baka ba za su kare ka a gun Allah da komai ba.
Allah.
To in aka ce wannan, to waye kuma zai sha? Babu. Don haka sai ka yi musulunci. Don haka Allah ce inna dina inda Allahi al-islam. Lallai addini a wajen Allah shine musulunci. Kuma lokacin da za a karantar da musulunci, saboda girman darasin, sahabbai suna zaune da suka ga abin da ba su taba gani ba. Suna zaune kawai ce sai ga wata halitta ko wani mutum ya tsinkayo musu, ba su taba ganinsa ba. Ba dama kuma a danganta shi da rashin wayewa, ba da duk wani abu na aibi ba tare da shi ba. Ya zo ya rabu da su, ya zo sai da ya je har ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa gwiwarsa da gwiwarsa, ya ce ya Muhammad, akbirni anil islam, ba ni labarin musulunci, me musulunci?
sallallahu alaihi
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-islam, musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Shi zai koya maka musuluncin, ba kai ne za ka yi da kanka ba.
Na'am.
Wa tuqimu salata, kuma ka tsayar da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kuma kai azumin wata ramadana. Mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu a cikin ramadana. Kuma wa hajjil baiti, da kuma zuwa aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa, mai tambayar nan sai ce sadakta, kai gaskiya. Hankalin sahabbai gaba ɗaya sai dawo kan mai tambaya, yana tambaya kuma yana gaskata abin da ya tambaya. Me yake nuna mana? Saboda girman darasin, za a karantar da musulunci, abin da Allah ya halicci aljanna mutum dan shi. A ranar darasin sai da mala'ikan Allah ya shiga, kuma har ya tafi ban san mala'ika ba ne. Sai bayan ya tafi, saboda abin da ya shiga a cikin darasi, ka san darasi darasi sai ka ji ya baka wani shokin, don haka suka yi tsit. Sai bayan ya yi nisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya wa Umar, ya ce ka san mai tambayar nan? Ya ce Allah da manzo ai kawai suka san wannan. Sai ya ce ai Jibrilu ne ya zo isanar da ku addininku.
Allah.
Ya zo isanar da ku addininku. Ashe in ka ji kana waken wasu abubuwa, ga addinin an tattara mana ruku masu rukunai 12, musulunci biyar, imani shida, ihsani ɗaya. Allah ka mana baiwa da fahimta. To Allah ya ce lallai a wajen Allah shine al-islam. Allah ya ce wa
Lazina utul.
Wa maktalafa alladhina utul kitaba, wayanda aka ba su littafi, Yahudu nasara, ba saba ba, shine al-yahudu wan nasara fi dini, a cikin addini, alladhi huwa al-islam, wanda shine musulunci, bi an wahada ba'dun, yadda sashi suka kadaita Allah, wa kafara ba'dun, sashi kuma suka kafirce, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu bi tauhidi, wajen kadaita Allah. Bagayan bainahum, wannan zalunci ne kuma tsakaninsu. Allah ya ce wa man yakfur, wanda duk ya kafirce, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Gaba sai Allah yake cewa
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني.
Na.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Allah ya
والله بصير بالعباد.
Allah ya ce fa in hajjuka, in sun yi jayayya wato da kai ya Muhammad akan addinin musulunci, faƙul, ka ce aslamtu wajhi, ni na miƙa wuyata, wato wayana na miƙa wuyana, lillahi, zuwa ga Allah, Na wato na musulunta. Dama abin da ake nufi da musulunci shine ka miƙa wuya, ka miƙa wuya duk abin da dokar Allah ya ce ma, to kar ka yi jayayya, sai aikatawa kenan. To Allah ya samu dace.
Amin malam.
Idan yanzu ga tarin dukiya a gabanka, sai aka ce ka fidda zakka, sai ka ki fidda zakka, ka bai ban kwana da musulunci. Shi musulunci miƙa wuya ne. Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Na'am.
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Idh qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce wa man yargabu, waye zai kyamaci an millati Ibrahim, ga barin wato tafarkin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci ko yawawanci kansa, abinda zai amfani kanka ma baka sani ba. Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zaɓe shi a duniya, dan kar ka ɗauka ƙaramin mutum ne, an zaɓe shi a duniya. Wa innahu fil akhirati, kuma a lahira, lamina salihin, yana cikin manya manyan salihai. Allah ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ubangiji sai ce mi kauya, qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na mi kauya ga Ubangiji talikai.
Allah. Allah. Allah.
Kenan ba shi da wani abu da zai sha mar gaba a wajen bin Allah. In dukiyarka ta sha ma gaba wajen bin Allah, ko sha'awarka ta sha ma gaba wajen bin Allah, ka kyamaci millata Ibrahim. Allah ya tsare mu. Don haka ashe kenan miƙa waya ake yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ka ce musu ni na miƙa wuya na wato ga Allah, wa manittaba'an, haka nan wanda duk ya bi ni, wanda duk ya bi ni to shi ma ya miƙa wuya. Kuma wa qul lil ladina, kuma wa qul, ka ce lil ladina utul kitaba, ga mutanen littafi, al yahudu wan nasara, su ne yahudu da nasara, wal ummiyin, da kuma mushrikil arab, da kuma mushrikan larabawa, a aslamtum, kuma kun miƙa wuya din? Fa in aslamu, in sun miƙa wuya, faqad tadaw, tabbas sun shirya. Wa in tawallaw, in sun juye baya, fa inna Allah fa ma alaik fa inna ma alaikal balag, abin da kawai yake kanka isarwa. In amma wa'azi ka ji ka fahimta, ko ka bi ko baka bi ba, an gama da kai. Amma in ka bi ka dace, in baka bi kuma kan kawai ka cuta. Wallahu basirun bil ibad, Allah ya san dukkan bayinsa, fa yujazihim, kuma yana sa kanka musu. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
An yi kafirai yanzu duk abin da kake ji ɗin nan bai wuce labari ba, wato dan, wato me za a ce, dan yan ƙanana kai kafircin ma na wasa, amma kuma duk gidan wuta ɗaya ake zama. Kamar yadda mai muminai yanzu duk abin da ka yi an ce annabawa ai ba kai komai ba, amma kuma duk aljanna za a je. To wallahi akwai dan kafirin yanzu, dan ƙaramin kafiri, amma kuma wutar su ɗaya da Fir'auna. Allah ya tsare mu. Allah ya ce innal ladina yakfuruna, lalle wa'annan da suke kafurcewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba da dalili ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma suke kashewa malaman da suka umarce su da adalci, mina nas shine mutane, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Ruya, an ruwaito, annahum qatalu 43 nabiyan, sun kashe annabin Allah, annabin Allah har 43.
Fanahahum 170 min ibadihim, kuma daga cikin malamai mutanen kirki 170 suka nemi su hana su kata wato wancan laifin, faqataluhum, suka hada da su suka kashe. Kai, Allah ya kare mu. Kuma wa qasadu qatala nabi sallallahu alaihi wasallama, ta yahudu ma sun yi niyyar kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma walakin asamahu Allah, sai dai shi Allah ya tsare shi. Allah ya ce to masu wancan aikin fa bashirhum, yi musu bashara bi azabin alim, da azaba mai radadi. Kun ga ashe kenan wa kai Allah ya samu dace. Kun ga wa'azi da kuke ganin sannan mu ne al'ummar da Allah ya mana baiwa. Na da tsakaninsu da annabawa sai jifa, sai zagi, sai aibatawa. Mu kuma dai jifan ko zagin sai dai a yi a gefe. Amma wato ƙiyayya kan ba za ka iya wanda ke gaya ma zo ka shiga aljanna. Yanzu ka duba ko da farkon duniya ne, ba ina nufin farkon duniya ba, ina ɗauko mutane a Najeriya. Ka ɗauki taki wanda ake amfani da shi a gona, kafin mutane su karɓi taki sai da aka sha wahala da su. Mutum ya ce ba ruwansa da taki, sai malaman gona su lallame shi samu ɗan wani guje su ba da takin. To yana gani gagun da yake noma sai ya ce kai wannan ɗin fa ya fi kyau, baɗi in an zo baɗawa sai a baɗa masa da yawa. Wata shekarar in an zo ana sai da taki da shi ake layi. To wannan taki ne a duniya. To duk wanda zai baka alkhairi karɓansa rana ɗaya, auren gaskiya a tana budurwa sai wani da wani. Wani sai ta tsufa, ta riga kanta fari sal, ta ya mutse, sai ya kama ta. Amma shi ɗin ma alhamdulillah tunda ya kama. Wani kuma har ya mutu ba zai kama ta ba. Yanzu akwai wani a ƙasar nan yake, yana nan har yanzu yana ce shi bai da izala ba. Yanzu a ƙungiyar izala duk wanda ka sani a Najeriya, na faɗi Najeriya ne kusa har wajen Najeriya, wanda suke jin Hausa, ba gunda ƙungiyar nan bata karantar ta karantar da al'umma da yawa ba. Kuma wani zai ce har 'yan ɗariƙuwa da su. Da can mun san lokacin da kiran sallah ma kawai in ka zo masallaci da azahar ya ka kira sau bakwai. Duk dattijo zai gaya ma haka, ya kira sau ɗaya ya huta, ya kira sau ɗaya ya huta, sai ya yi bakwai. Kuma gashi a rubutu ba wani littafin da aka ce ana kiran sallah sau biyu sai asubahi sai juma'a. Amma haka ake ta kira. In ya kira sau ɗaya kuma an ɗauka wa an kira ɗaya wannan mutane za su zo. To an kaje ya kira ka ce yanzu ya fara, ƙarshe a yi sallar ba kai, tunda ba shari'a ce ta saba. Yanzu sau nawa ake kira? Kaga karantarwar izala ce, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, karantarwar izala ce. Da ba malamai ne a ƙasar nan, wa zai ce ba malamai? Babu. Akwai malamai gawurtattu, su yan ɗari kuma ai malamai ne na yankan shakku, amma me sashi a aiki. Shi yasa muke addu'a wa wayannan malamai, Allah ya ji kansu. An sa a cikin aiki a lokaci guda aka canza wannan ƙasar. Da can a cikin ƙasar nan ga malamai, amma duk budurwa da ka sani haka take tafiya kamar yankan rake, babu komai a jikinta. Bazaura ya ta sa gele, matar aure ta sa saro, kawai haka ake tafiya. Gashi kuma nassin Alqur'ani Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin.
Na'am.
Yudnina alaihinna min jalabibihin. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn. Wa kana Allahu ghafurar rahima.
Wannan aya dama tana cikin Alkur'ani, amma me aka rasa shine sata aiki. Amma lokacin da ƙungiyar Izala ta zo nan take aka sa aiki. Yanzu a riga ma sai ka ga yarinya ta fito da hijabi, Kuma yar karama, kuma da za ka taba ta sai ya gane ta san abin da take yi.
Allah.
Inda ka ce waye Ubangiji, da ta ce Allah.
Allah.
Ba wanda za ta kira wani shehu ta ce shine ubangijinta, za ta kira ta ce Allah shine ubangijinta, saboda karatu ya shiga. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'minai gaba ɗaya, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su gina wato su rufa kimar ɗinsu. Allah ya ce zalika adna, wannan shine yafi an yi urafna, a san su, fala yuzaina, kuma ba za a cutar da su ba. Wa kana wa kana Allahu ghafurur rahim.
Allahu ghafurur
Allah ya kasance wa kana Allahu ghafurar rahima. Dama Allah ya kasance mai gafara, mai jin kai. Allah ka mana gafara. To yanzu hijabin nan ya gama duniya gaba ɗaya. Allah ya taimake mu gaba. Sai Allah yake cewa To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah.